Masu magana na cewa da na sani ƙeya ce. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun." Yayin da kuka kashe rai, sai ya zamana kuna turereniya a tsakaninku game da wannan rai da kuka kashe. Waɗannan suna cewa waɗannan ne, waɗannan suna cewa waɗannan ne. A taƙaice, kowanne yana barrantuwa daga mugun abin da suka aikata na kisan kai. Kashe Muhammad, wanda ainihin ɗaya daga cikin makwabtan mahaifinsa ya aikata, wanda tsohon soja ne mai suna Sani Galadima, abu ne da ya zo da abubuwa masu ban mamaki sosai da sosai, wanda ya haifar da kace na ce ko ina sai magana ake. A karo na farko, rundunar jami'an tsaro sun ba da damar manema labarai su tattauna da waɗannan masu laifi, a inda masu laifin kowannensu yake ƙoƙarin barrantuwa daga laifin kashe Muhammad. Shi dai Sani Galadima ya bayyana cewa kafa kaɗai ya riƙe, amma ɗaya daga cikinsu ne mai suna Nazifi ya kama kan yaron ya makure har sai da ya mutu, yayin da Nazifin ya ce ƙarya yake, kawai ƙazafi ya masa, shi ba shi ma da alaƙa kwata-kwata da wannan kisa da aka yi, domin a cewarsa dama can shi Sani Galadiman baya ƙaunarsa, domin yakan ce masa ɗan daudu. Kada in cika ku da zance, bari in baku ku je yanda manema labarai suka tattauna da waɗannan 'yan ta'adda.
Tun bayan kama Sani Adamu Galadima, tsohon soja wanda ake zargi da halaka Muhammad Kabiru Magayaki, yaron nan dan kimanin shekaru 5 da ke unguwar Badarawa, wanda ake zargin tsohon sojan da halaka shi bayan karɓar kuɗin fansa, labarurruka sun riƙa fita mabambanta daga hanyar da aka bi ta sace wannan yaro da kuma kuɗin da aka biya na fansar, inda wasu ke bayyana cewa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 5 aka ba da. Ya zuwa yanzu mun samu cikakken bayani bisa ga binciken da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta yi, kamar yadda kakakin rundunar ASP Muhammad Jalige ya bayyana mana.
Bincike ya nuna mana cewa iyayen yaron sun biya naira miliyan 1 matsayin kuɗin fansa, amma su wannan da suka yi garkuwa da yaro sun ƙi su maido da yaro. Har ila yau bincike kuma kai mu zuwa garin Kano, inda bayan mun kama ɗaya daga cikin wanda suka aikata laifin, wato mai suna Sani Adamu, ɗan kimanin shekara 36, mazaunin anguwan Badarawa, Kaduna, ya bayyana mana cewa yaron nan da suka yi garkuwa da shi yana garin Kano. Bincike kai mu can garin Kano domin mu je mu ɗauko yaron nan cikin ƙoshin lafiya. Abun takaici, daga bisani shi Sani yake gaya mana cewa bayan sun karɓi kuɗin fansa, sun kashe wannan yaro mai shekara 6, sun jefa shi a cikin lambatu a nan cikin garin Kano.
Bayan nan mun ji ta bakin Sani Adamu Galadima, wanda ake zargi da kashe wannan yaro, da kuma hanyar da wannan yaro ya zo a gare sa, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Nazifi ya same ni akan in bashi bashi. Sai na ce mishi, "Nazifi, na kake tsammanin in samu bashi yanzu da zan baka?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai na ce, "To, ina kake tsammanin samu kuɗi?" Sai ce, "Ai kai kaga daman zama ba kuɗi." Kin gane? Kai kaga daman zama ba kuɗi, kai kaga daman zama ba kuɗi. Ce, "To, ya zan yi samu?" Ce, "To, ga hanyar samun kuɗi. Ga yaron Alhaji Kabiru, mutumin yana da kuɗi, muka ɗauka ɗan shi za mu iya samun kuɗi." Sai na ce, "To, amma ai ni ka san bayan da za a yi ɗauka yaro, yaro bai san ni ba, dole zai yi ihu ko something of that nature." Sai ce a'a, shi zai kawo min yaro. So ban san me ya tunani daga baya ba. Sai ya ce a'a, yana shakkan kawo yaron, amma zai aike yaron. In ya aika yaron daga can, ni kuma sai in je in kama yaron. To kuma haka aka yi, sai ya aika yaron kafin na je na kama yaron. So daga nan ne sai na tafi da shi Zaria. Sai shi ne Nazifin ya biyo ni. Da ya biyo ni akan cewa, to yanzu ya za a yi, sai mu in kira shi Alhajin. Sai na ce mashi a'a, ni ma ba zan kira Alhajin ba, amma akwai wanda zan yi inviting, abokina, na san shi zai iya, that is Umar Mai Nasara. Shi ne na kira Umar Mai Nasara, shi ya kira Alhajin, suka yi abin nan, suka yi magana akan nawa zai bashi, duk da Umar Mai Nasara aka yi. To bayan an ansa ne, shine Nazifin da ya koma gida, saboda shi yana gida, shi ke tare da shi Alhajin, duk wani information shi yake sani. So sai ya zo ya same mu akan cewa akwai fa matsala, idan Ba za mu damu ba, ko kuma in akwai mahali yaron nan kada ya dawo. In ji Nazifi kenan. To kuma dama shi ya kawo mana yaro. To daga nan ne sai ni da shi Mai Nasara na riƙe mai yaron ƙafa, shi kuma ya toshe mishi hanci.
Sai dai Muhammad Nazifi ya musanta wannan zargi da ake masa da kuma bayanin da Sani Galadima ya yi a kansa cewar shi ya miƙa masa wannan yaro domin su karɓi kuɗin fansa daga mahaifin nasa.
Tsakanina da Allah ban san komai ba akan wannan harkar, ba abin da na sani. Ni dai abin da na sani, Sani Galadima baya da shekara 1 ta wuce yana ce min dan Daudu, na ce mishi daina ce min dan Daudu. To sai dai na ce in bai daina ce min dan Daudu ba zan kai station. Ya daina ce min dan Daudu kuma ya daina min magana. Ko a hanya za mu wuce sai in wuce, saboda ni ba Abuja ba Kaduna nake da ba, Abuja nake zaune. Tun daga nan ban san komai ba. To baya da kwana 3 da suka wuce sai aka ce mana an kama hoton, saboda mu makwauta ne, aka zo gidanmu aka faɗa, aka ce amma mai shiru, an kama hoton wanda suka yi kidnapping ɗin nan da yaron nan, amma mai shiru dan a kama su dumu dumu da hannu da hannu. To bayan an kama shi kawai sai ya ce wai ni ne na kawo mishi yaron.
Me alaƙar ka da iyayen yaron?
Katangan mu ɗaya da iyayen yaron.
Gaskiya ne kana shiga gidansu?
Tsakanina da Allah, rabona da shiga gidansu za a kai matsayin shekara wajen 10, saboda tun asalin matar gidan tana nan, yanzu kuma ba ta nan, wasu matan ne a ci guda biyu, ban san ma iya shekarun ba.
Umar Mai Nasara shi ake zargin ya zanta da mahaifin wannan yaro domin sasanta cinikin wannan kuɗi da za a karɓa. Shi ma ga abin da ya bayyana mana a lokacin da muka tuntuɓe sa dangane da batun kuɗin da suka karɓa da kuma alaƙar Muhammad Nazifi da wannan garkuwa da yaro da aka yi.
Communicating na taka a wajen.
Kai ke sadarwa tsakaninka da mahaifin yaro?
Eh, ni waya ce tsakanina da su.
To ya aka ka shiga?
Sani ɗin ya inviting ɗina.
Shi tsohon soja?
Ya nuna man cewa ga harka da Allah in zo, saboda sakamakon da su da wa'anda suke da harka idan suka yi magana shi baban yaron zai san muryarsu.
To shi Nazifi, shi wannan Nazifi da ke cewa shi ya ɗauko yaro, ka san shi?
A ni ban san shi ba.
To nawa aka baku?
Miliyan 1.
Ya aka raba ta?
A ni dai ya ban 150, ya ce zai je ya samu sauran ya ba su nasu percentage ɗin.
To yana bayyana cewa tare ko bayanan da ke fitowa da kai da shi kuka kama yaron kuka kai.
Ba gaskiya ba ne ba, wallahi ba gaskiya ba ne ba, saboda in na san abin da na san na yi zan aikata na yi.
Wannan dai batu na garkuwa da mutanen batu ne wanda ya haifar da bayanai mabambanta, da yake zuwa yanzu Sani Galadima ya bayyana ita Amina Ahmad wadda aka aje wannan yaro a gidanta cewar ya yaudare ta ne ba da saninta aka aje yaron ba. Kuma a halin yanzu rundunar 'yan sandan ta bayyana tana ci gaba da bincike akan wannan al'amari. Haruna Ibrahim Nasarawa.
To ai dama ramin ƙarya ƙwararre ne, babu shakka Sani Galadima yana cikin mummunan tashin hankali, nadama wacce take ba ta da iyaka ta gama bebesa. To haka shedan yake kai ɗan adam ya baro shi, babu shakka shedan ya gama yaudarar Sani Galadima shi da abokansa, kuma ga ƙarshen su nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga azal, ya tsare mu daga mummunan rana da mummunan ƙaddara. To amma ita wannan mata wacce a gidanta ne aka je aka ɓoye wannan yaron ya ɗauki ko kwana 2 ko kwana 3, to cewar da ta yi bata san cewa wannan yaro garkuwa aka da shi ba, babu shakka akwai tuhuma a cikin zancen. Ta yaya aka yi matuƙar baki san garkuwa aka yi da yaron ba, kuma kin san cewa ɗan nan ba ɗansa ba ne, sannan ba mace ce ba tare zo da wata mace ba a matsayin cewa uwar ɗan ce, babu wannan, a'a, ɗa kawai ya kawo miki ajiya. Kamata yake bincika ɗan wane ne, ko da ya miki ƙarya da cewa wannan ɗa ɗan abokina ne suka rabu da matarsa ko wani abu makamancin wannan, to wajibin ki ne ki fara tuntuɓa, ki so ya haɗa ki da abokin ku yi magana, ko kuma in son samu ne ma kai tsaye ki kira matarsa ko iyayensa ko wani daga cikin danginsa, ki ce gashi ya kawo mini ajiyar yaro. Musamman yanayin da ƙasar take ciki a yanzu, abu ne da bai dace a ce ɗan adam ya jahilce shi ba. Wajibi ne duk in da irin wannan ta bijiro maka ka ji tsoron me zai je ya zo, amma ka shiga abu da ka babu shakka ko dai son zuciya, kai ma ka san rashin gaskiya ne ka shiga don ka samu wani abu na kuɗin shiga, ko kuma a'a tsantsar rashin tunani da hankali irin na dabba shi zai angiza wannan mata da karɓar wannan yaro. Sannan idan muka duba lafuzzan waɗancan bayan Allah, ɗayan ya yi ikirari da laifinsa, ya ce eh tabbas da sa hannunsa, shi aikinsa kawai shine kira da waya. To wannan shi ba a ta tashi, amma shi wancan Nazifi, wancan yaro mai farar riga wanda ya ce ƙazafi aka yi masa, babu shakka abu ne da a yanzu shari'a ta rage tsakanin shi da Sanin, za a tsananta bincike har a gane shin Sanin ƙazafi ya masa ko kuwa.
A ƙarshe, ita kanta wannan mata ta zama izina ga sauran mutane. Ka daina yarda da mutum hakan nan ya kawo ajiya ya baka, ko da ajiyar nan ƙanƙanin abu ce, ka kiyaye. To yaya kuma a kawo maka ajiyar mutum hakan nan mutum ya ce ma kai ɗan adam, ga ɗan adam ka ajiye min, kuma mutum ɗin nan ba ɗansa ba, ba komai ba, baka san shi ba, baka san wannan yaron ba da a tare da shi, kuma ka karɓa. Kuma ka san da halin da ake ciki, Najeriya take ciki na ayyukan garkuwa. Babu shakka wajibi ne mu yi taka tsantsan, mu kiyayi mutane. Wallahi yau baka da aminci da mutumin da kake, ko mahaifinka ne ko mahaifinki, kina gidan aure ka miki ajiyar yaro, wallahi ki fara bincike a kai, ki gaggauta bincike a kai kafin ki karɓa. In ba haka ba za a kai ki a baro ki, domin mutanen yanzu ba a amince musu.